بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farin cikin kasancewa ta a wannan gagarumin masallaci a wannan gari mai albarka, garin Kano, kuma a wannan unguwa ta Mariri. A kamar yadda malam ya gabatar, babban munasabar da ta haɗa mu a wannan wuri ita ce munasaba ta samun ƙaruwa ta aure na wato 'yan uwa da suke da alaƙa ta kusa da wannan masallaci da gudanar da wannan masallaci. Akwai ɗan uwa a Yunusa Awwal Ahmad, Allah ya sa musu albarka, Allah ya ba da zaman lafiya. Akwai ɗan uwa Salisu Lawan Liman, Allah ya sa albarka, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Akwai ɗan uwa Abdurrahman Yahya, shi ma muna addu'a Allah sa albarka, Allah ba da zaman lafiya. Akwai ɗan uwa Adam Hamza Ɗahiru, shi ma muna addu'a Allah sanya musu albarka. Akwai ɗan uwa Sagiru Abdullahi Sunna, shi ma muna addu'a Allah sanya albarka. Akwai ɗan uwa Faisal Muhammad Bello. Dukansu waɗannan bayan Allah mutum shida da Allah ya musu arzikin samun ƙaruwa ta aure. Mun haɗu ne don ku da kuma taya ku murna da ya muku addu'a. Allah ya ba da zuri'a ta gari, Allah ya ba da 'ya'yan ƙwarai, kuma Allah ya amfanar da musulunci da rayuwarku da iyalanku gaba ɗaya. Wannan masallaci namu masallaci ne mai albarka, kuma ba daɗewa ya da ginawa ba, amma ya yi suna da shahara a wannan gari namu na Kano. Wannan shine zaman farko ko haɗuwar farko da na yi da 'yan uwana a wannan masallaci. Na farko ina mana murnar samun shi kansa masallacin da addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya kwararo albarka a cikin wannan masallaci, ya kwararo albarka ga ma'abuta wannan masallaci, ya yi jagora wa jagororin wannan masallaci, kuma ya sa musulunci ya alfahari da wannan masallaci. Kamar yadda malam ya gabatar, muna ba da uzuri saboda yanayi na hanya da kuma matsi da gosulo da ake ta fama da shi. Mun yi ƙoƙari mu yi sallar magariba tare da ku a nan, to amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Ni dai gudu aka yi ta da ni, aka yi ta yi da ni, ina ta taka birki. Ba ni ne direban ba, amma na taka birki da yawa saboda gudun da ake ta yi a samu a iso. To amma dai alhamdulillah, in manta Allahumma sallim, Allahumma sallim. Kasancewa mun haɗu ne don munasaba ta aure, ku bani dama mu tattaura akan larurori da matsaloli da mushkiloli da alkhairai da albarkatu na auratayya da zamantakewa a cikin rayuwar aure ta musulmi. Na farko dai, kowannenmu yana da kyau ya sani cewa aure addini ne, aure ibada ne, aure kusantar Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala. Akwai wani angon da aka manta shi, dan uwa Malam Ayuba Iliyasu, wataƙila ko dan zai samu addu'a ne mai ƙarfi daga ƙarshe. Allah ya sa albarka, Allah ya ba da dacewa. Lallai wannan masallacin kuna aure da yawa.
Mutum bakwai a lokaci guda, ko dai an ɗan har haɗo dai duka dai a haɗu a samu albarka. Eh, dai ba ku yi adalci ba, ba ku saka sunan matan ba. Eh, babu gender equality. So muna fatan Allah ya albarka a wannan auratayya duka gaba ɗaya. Allah ya ba mu dama mu yi aure. Mutane ya kamata su sani cewa shi aure ɗin nan ana yin sa ne don a samu kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada ku ɗauki aure a matsayin al'ada, kada ku ɗauki aure a matsayin tamore, kar ku ɗauki aure a matsayin huce haushi, kada ku ɗauki aure a matsayin yayi. Wane yayi nima sai na yi, ai wane ya shiga daga ciki nima sai na shiga daga ciki. In wani ya shiga ya fito, wallahi kai in ka shiga ba lallai ka fito ba. A kula da kyau, ba auren ba, wato cefanen shine auren, cefane shine aure. Don haka ina so mu yi auren a matsayinsa na mai ibada, a matsayinsa na addini, a shine za mu samu lada da karbuwa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kwadaitar da mu a yi aure, fanki huma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Ku aura abin da ya muku daɗi, abin da kuke so, abin da kuka yi ra'ayi na mata. Allah ce a fara da biyu ma, biyu wa thulatha sai a yi ta uku, wa ruba ta huɗu, daga nan kuma babu, shikenan an yi fatiha. In mutum yana neman ƙari sai dai jira aljanna kuma ya je aure wa hurul inun ka amsalil lu'lu'il maknun. Wani yaro ya burge ni wata rana, na zaune a masallaci sai kama invitation guda biyu, dukansu rana asabat. Na duba na ga sunan amarya wance wance, na duba na ga angon na ga sunansa ne, na duba na ga ɗaya invitation ɗin wance wance, na duba na ga sunan angon na ga shi ne, na ga ɗaya ɗaurin auren ƙarfe 11, ɗaya kuma za a yi shi ƙarfe 1. Duk kaga sai ya sa wuturi 11 ƙarfe 1. Na ce kai ya aka yi? Ce malam haka Allah ya ce a yi. Na ce to wace ce za ta fara tarewa? Ya ce yar ƙarfe 11. Na gaya mata daman ta zo da wuri, in ba ka ba yar ƙarfe 1 nan sai a tattaro ta a kawo ta da wuri. Na ce yanzu duk naka ne? Ce ƙwarai kuwa malam. Na ce yanzu duk sun sani? Ya ce ƙwarai kuwa. Kuma duk sun yadda? Ya ce malam ai yanzu an waye ai. To kaga wannan mata Allah musu albarka. Kaga yaron nan ya yi ƙoƙari, Allah ma albarka. Kuma wallahi abin da zai baka mamaki, yaro ne matashi yanzu yake ganiyar sa da ƙarfinsa da lafiyarsa, ya ce bari ya ɗabbaka ƙur'ani. Kuma haka aka je aka yi auren, aka ɗaura mai 11, ya kwaɓe rigar ta ƙarfe 11, ƙarfe 1 tana ya sa mata tata rigar. Ai bai isa ba, ya isa da riga ɗaya? Ai bai zai yi ba, akwai damuwa ai. In aka ɗauki hoton aka kai mata ai akwai damuwa. To haka yi, kuma ai yanzu ana nan ana zaman lafiya, muna fata alheri. To Allah tabaraka ta'ala ya ba mu wannan dama, masna wa thulatha wa ruba'. Allah ya ce yayin da mutum yake ganin akwai yiwuwar ba zai yi adalci ba, ba zai kyautata ba, to ya ɗauki ɗaya ɗaya rak, Allah sa mata albarka. Ka san akwai ɗaya wacce take tamkar da dubu, sai dai suna da wahalan samu a yanzu. To sai mutum ya auri guda ɗaya idan ba zai iya daidaita tsakaninsu ba. Amma wanda yake ganin zai kwatanta, to an fi son ya yi sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu, saboda akwai falala na ciyarwa, akwai falala na ɗaukar nauyi, akwai falala na taimako, akwai kuma ɗauke kewa da rashin matsantawa kai. Ina fata ana fahimta. Don haka wanda ya samu dama kada ya haƙura da guda ɗaya, don ƙur'ani ya ce masna wa thulatha wa ruba. Idan mutum bai zai iya guda ɗayan ba ma, to ya nemi baiwa, aw ma malakat aymanukum. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul nisa. Allah ya turo annabawa da manzanni cikin yadda Ubangiji ya yi wajen girmama sai azurta su da aure.
Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wama kana lirasulin an ya'ti bi ayatin illa bi idhnillah. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun aiko manzanni kafin kai, amma mun azurta su da ainihin wato mata, sun yi aure. Duk wani annabi da manzo ya yi aure kuma sun hayayyafa da zuri'a. Ashe yin aure koyi ne da annabawa, ba wai annabi ɗaya ba, annabawa masu tarin yawa. Duk wanda ya yi to kamar yana koyi da annabawa da manzanni da suka gabata. Kuma su da suka yi aure su sun hayayyafa, ba irin 'yan auren zamani ba ne, mutum da yana zuwa ya aure sai ya je ya nemo allura ya soka wa matar cewa kada ta haihu, ko kuma a ɗauki ƙwayoyi na family planning a je a yi ta. Wannan akwai haɗari a lafiyar ita kanta matar, sannan kuma akwai haɗari a addini. Matar da ba taɓa haihuwa ba, ba a ma sani ba mai haihuwa ne ko ba ta haihuwa, a je a fara ɗirka mata allurai, wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske, kuma zai iya lalata mata mahaifa, zai iya hana ta mata haihun gabaki ɗaya a rayuwarta. A zo a nemi haihuwar a rasa, saboda ba a so a fara da family, wato family planning, lokacin da mace ta fara yin aure ba ta taɓa haihuwa ba. Wannan kuskure ne. Sannan kuma akwai kautarwa kai falala ta haihuwa da wuri. Duk mutumin da ya haihu da wuri, malam, to akwai yiwuwar zai samu albarkar 'ya'ya su yi masa hidima, kuma akwai yiwuwar zai tashi da 'ya'yansa da ƙarfinsa ya musu tarbiyya. Amma in ka bari baka haihu da wuri ba, sai da girma ya kama ka ka fara haihuwa, to za ka zo lokacin ka tsufa kuma 'ya'yan suna tasowa, ba za ka iya tsawata musu ba, ba za ka iya cewa kaza ba, sannan kuma ba lallai ka iya ɗaukar nauyinsu ba. Amma in ka yi aure da wuri, ka fara hayayyafa da wuri, to za ga yaranka sun taso. Wani lokacin sai ka ga uba da shi da 'ya'yansa kamar kansu ɗaya, sai ga yaron yana ji da ƙarfi, kai ma kana ji da ƙarfi, ko ba ka ba ne mace yadda in ya maka ba daidai ba za ka iya tukwikuyarsa, ka murƙushe shi, ka ɗau mataki a kansa. Allah kuwa. Amma idan ya fahimci tsoho ne kai, ka riga ka gama tsufa, furfura ta kwantar da kai, zai yi ta abin da ya ga dama ne, ba za ka iya tsawatan masa ba. To wannan yana daga cikin falalar mutum ya aure da wuri, ya hayayyafa da wuri, zai sa ido akan 'ya'yansa, zai kula da 'ya'yansa, zai yi wa 'ya'yansa tarbiyya, sannan kuma yana da sauran ƙarfinsa na neman abinci. In Allah ya sa da zai ɗauki nauyin cinsu da shansu da makarantarsu da larurorinsu. Wannan falala ce, wannan fa'ida ce dangane da samari da ba su yi aure ba, su yi ƙoƙari su samu su yi aure. Idan ka bari shekaru suka yi maka yawa, za ka haihu, amma can ƙarshen ainihin wato rayuwarka za ka zo kana ta haihuwan, saboda kowane mutum akwai adadin abin da aka ware masa zai haifa cikin ikon Allah. To sai ga yaran sun zo kuma baka iya controlling ɗinsu. Imamul Qurtubi a ƙarƙashin wannan aya yake cewa akwai matsaloli na ilimi kamar haka. Na farko dai, agaji kai da za ka hana wasu kana damu da surutu kai ma. Yahudawa ne suka aibanta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yahudu suka aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa wai mutum ne mai yawan aure. Kun san akwai wannan burbushin yahudancin a tattare da wasu a nan a wannan zamani da muke ciki. Kaga wani baya so ya ga an yi aure kuma baya so ya ga an ƙara aure. Akwai wanda za ga suka mutane suna ta aure, suna ta aure, to ranka da in ba aure ba me za a yi? Yana suka kar a raya suna Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wani ya ritsa wani ya ce me ka tara tukunna? Wai nawa yake, nawa ya rufe a banki, miliyoyi nawa, motoci nawa, gida nawa yake akan kafin ya fara tunanin aure. Waye ya ce sai ka tara wasu miliyoyi a banki ko bankuna ko ka sayi gidaje ko da motoci sai sannan ka yi aure? Wannan yahudanci ne da gajeren tunani. To an aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ce wannan mutumin ma nara li hadha rajul himma illa an-nisa wan nikah. Suka ce wai wannan mutumin, suna zagin annabi kenan, wal iyadu billah, wannan mutumin bai da wani abu in banda himmarsa gaba ɗaya sai dai mata.
Suka ce law kana nabiyyan la shagalathu ko la shagalahu amrun nubuwa anin nisa. Ai da annabi ne na gaskiya, to da al'amarin annabtan ne zai ɗauki hankalinsa ya shagaltar da shi, ba wai harkar aure ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayar da martani ya ce ai ba ɗabi'arsa ne shi kaɗai ba da za ku zaga. Walaƙad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Ai mun turo wasu manzanni kafin kai, kuma muka ba su zuri'a da mata da 'ya'ya suka hayayyafa. Ja'alnahum basharan yaqduna ma ahalla Allah min shahawati dunya. Annabawa ne manzanni muka sanya suka zama mutane da za su rinka biyan bukatarsu ta shahawa ta nan duniya. Allah ya keɓance su da wahayi kuma ya ba su dama su yi aure. Da haka aure sunnar annabi ne kuma sunnan sauran annabawa ne. Mai sukan aure kamar yana sukan wato addinin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Sai dai ba laifi wanda ba shi da hali kada ya yi aure. Dan Allah ce wal yastafifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah min fadlihi. Waɗanda ba su da halin aure to su kame, haka Qur'ani ya ce. Idan baka da kuɗi, dan yanzu aure sai da kuɗi. Idan baka da halin riƙe mace, dan aure sai da hali, to kada ka je ka ƙara, kada ka ce za ka yi aure. Na farkon ma ba wai na biyu ba. Ya kamata a kiyaye, dan akwai masu yin auren sha'awa, akwai masu yin auren yayi, akwai masu yin auren kecire ne, akwai wanda uwar gidansa ta bata mai rai sai ce wallahi za ki gani, ki saurari kishiya a gadon bayan ki nan da wata 2. Ma'ana kaga auren zai yi ne dan huce haushi, an bata masa rai ne zai yi. Kada ku yi aure dan wannan ɗabi'ar. Akwai masu yi dan abokina ya yi, wane ya yi, wallahi ni ma sai na yi. A'a, ba a yin aure don haka, ana yi ne don ibada, kuma sai in kana da hali. Ba ma son mutane irin koke-koken da ake kawo mana yau, mutum ya zo ya aure baya iya riƙe mace. Ina fatan angwayen nan gaba ɗaya su saurari wannan jawabi. Ana yawan yin aure amma ba tare da halin riƙe mata ba. Mutum ya zo ya ajiye yarinya, in ya bunka ya yi Inugu, wallahi sai an share shekara guda ta kusa haihuwa sai ya dawo. Kaga wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Ina fata ana fahimta. A hukumar masallaci tana sanar da mata su yi shiru. Abinda za ku yi, 'yan agaji za ku samu masu ƙarfi da ɗan tsumagiya a hannunsu ƙwarai da gaske. Sai an samu 'yan agaji malam, 'yan agaji su hau su tsatsaya, duk wacce ba ta yi shiru ba kawai su yi waje da ita. Akwai shimfiɗa a can ƙasa wajen bishiyoyin can, ta zauna a can, shine maganinsu. Allah ya mana afuwa. Ana yin aure, ina faɗin wannan saboda kana da ƙanwa, kana da ya, kana da ya. Jama'a addini ne, duk wanda zai aure ku bincike shi zai iya riƙe matar. Kada wani ya zo maka Ustaz da kayan gemu ka ce a'a dan uwa ne Ustaz Ustaz. A'a, maganar dan uwa ne an haɗu a masallaci daban, maganar riƙe iyali kuma daban. Duk kayan gemun mutum akwai sana'a, akwai aiki. Wata baiwa Allah aure ne muka haɗa, Ustaz ne da ustaziya wallahi. Wannan ni Allah ya jarrabe ni da haɗa wannan auren. Naga imani, na ga taƙawa, muka jona su. Amin, bayan an yi aure, mata ta zo ta mu gaisa, na ga kamar iska zai hure ta. Na ce ke ciwo kike yi ko kusa kika haɗiya? Me ya same ki? Ta ce malam kai dai bari daman son ganin ka nake. Na ce me ya faru? Wallahi malam. Ta ce ɗalibinka malam ba abinci. Na ce kamar ya ba abinci? Ce wallahi tun da aka yi auren nan, yar garan da aka kawo min daga gida, ɗan buhun gero na ɗaya da Na shinkafa ɗaya, tunda masu ƙananan ƙarfi ne, da ɗan katan ɗin taliya na kamar tun da aka yi wannan muka cinye. Mutumin nan sai dai ya zo kwanta, sai ce wai baban naki bai zai ƙaro abincin ba ne ba? Wallahi tallahi da ke gaya mu. Ta ce ai ya kawo mun cinye. Ta ce malam bai da aiki sai bacci. Da ya je masallaci idan ya dawo sai kwanciya. In yayi juyi yayi juyi da safe yayi haka ce ina dumame na, abin da yake faɗa kenan. Ta ce wallahi malam ni nake fita in shiga in buga can in buga, in je gidan yata ta bani kwano ɗaya, in je gidan yayana bani taliya ƙwaya biyu, in je kaza. Shi ne nace malam gaskiya ni dai karkace na saba umarninka, ni kan wannan aure bai zai yiwu ba malam. An kira shi aka yi mai magana, to al'amari ne na rayuwa dole sai an yi haƙuri. Babu, ba sana'a ba aiki. To ustazai ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa kuna auren 'ya'yan mutane ba ku da abin da za ku ci da su. Wallahi akwai auren da na ɗaura uban, ku yi haƙuri, lakcar a haka za mu tafi da ita, mu gyara kurakuranmu, mu gyara laifuffukanmu. Ni ne na ɗaura auren shi ma uban ya zo ya same ni, ya ce malam auren da ka ɗaura na kashe shi. Na ce to me ya faru? Ya ce haba malam, ni na taɓa ganin mutum mara mutunci irin wannan yaron. Me ya faru Alhaji? Ya ce wallahi akaramakallahu yarinya ta ta zo cikin yalwa da wadata na aurar da ita, amma da ta zo ganin gida ban gane ta ba. Me ya faru? Ya ce ta zo muna gasa sai na ga haƙware kawai kacau. Ya ce wance ba lafiya ne baki gaya mun ba, ku je asibiti? Ta ce baba lafiya ta kalau. Me ya faru? Ta ce wallahi yunwa. Me yake yi? Ta ce naira 50 yake bani kullum zai fita, naira 50 malam. A wannan rayuwar da ake cikin miji ya ɗauki naira 50 ya ba wa mace shi ne kuɗin cefananta. Ta ce sau da yawa abin da take yi, akwai maƙotansu ana irin kunun nan na rana na sayarwa, shi take turawa ta sayo kunun 20, sigar 30 ko sigar 20, shi za ta sha da rana kuma ta ajiye sha dare. Idan ya sayo taliya, wallahi wannan uban yake gaya mu, idan ya sayo taliya sai ya ce a zo a ɓare ta a irga ta. Wala kaji wani karatu ko wala? Ɓare ta ake a irga ta. Ya ce ke kaɗai ba ciki ba goyo, wallahi ba zai yi in bar miki taliya ki zo ki kakkarya take cinye ta ba. Ya ce zare ta ake a irga ƙwaya 10, ƙwaya 15, wani lokacin in ya ga da rahama ya bada 20, ƙwaya 20. Kai wannan maganar da ba don uban yarinya ya gaya min ba, wallahi da ba zan yadda ba. Na ce yanzu a ƙasar nan ana kai ce wallahi malam. Ya ce na kashe auren. Na ce a wannan aure ya halatta a jana'izarsa. To ya kamata a rinka ɗaukan nauyi gaskiya. Kada mutum ya je ya shiga aure bai da hali, ba shi da iko. Ƙur'ani cewa ya ku kame sai in Allah ya wadatar da ku. Ita mace da kake gani kura ce, ka san kura sai da nama ko? Mace mota ce mai shan mai, duk wanda ya je ya sayo mota mai shan mai to kullum yana gidan mai. Saboda suna jan kaya musamman a wannan lokaci da ake ciki. Wallahi tallahi ba zai taɓa yiwuwa bane ka yi rayuwar aure ba kashe kuɗi. Bari in gaya maka gaskiya. Yanzu in na fara muku lissafi, famfas kawai Allah ya jarabe ka da shi ɗaya ɗaya. Kaga jariran nan da kake gani, wallahi abin da jariri yake ci ɗan shekara 13 ba zai ci maka ba a gidanka. Duk wanda tsautsayi Allah ya taimake shi aka masa haihuwa, eh ba zan ce tsautsayi ba. Wallahi kuɗin famfas, ka je shagunan famfas, malam famfas fa sai ka tarar da na 9,000 famfas. Kuma ga matan zamani, idan zai kwanta famfas, in zai rarrafe famfas, idan yana zaune famfas, za a je unguwa famfas, a cikin gida ma famfas. Da haka za su yi ta ɗaura suna ɓarewa suna jefarwa.
Wannan na 9,000 da ka siya ko na 5,700 da ka siya, wallahi sati biyu sai a ce ma ba famfas. Kayan zuba kashi sai ya gagare ka. Ga shan madara a wurinsa da ɗan tsirfe-tsirfe, ga zirga-zirgar asibiti. Yanzu rigar yaro jariri, yaro jariri, billahi azimu rigarsa ɗaya in ba sa ba wallahi ta fi wannan rigar ta kuɗi. Allah, ka je ka gwada kana nan yan kabbaran nan duk da kuke zo da ai ba ku taɓa zuwa ƙofar nasar asibitin Nasarawa kuka je kuna sayayyan kayan haihuwa ba. Allah ya jarabe ka wata ran zaka je ka sayi wa ɗanka jariri, ka tafi da wata kuɗin ka 100,000 ka zube ta anan. Na rantse da Allah a leda bag za ka fito da kayan jariri na 100,000. Riga dai sai ka ji an ce maka 30,000, 20,000. Wannan na masu ɗan dama dama, masu arahan shine 7,000, 8,000, dubu kaza. Wani matarsa ta haihu, nawa zan baki ne na ki je ki sayayya, ki je ki abin nan. Sai ce to ka duba dai ka ga abin da zaka bayar. Ya zaro 30 ya bayar. Ya ce 30? Wallahi 30 ba abin da za ta yi. In aka haɗa maka takalmin yaro, rigarsa da wannan hular sanyin ta jaraba da duk jariri sai an sa masa, wallahi tallahi malam 30 nan sai ta bi. Kai kar ka kuskura ka je ka rikito aure baka da kuɗi ba. Allah ina gaya maka, in ba ka ba wallahi fallawa za ka yi da gudu, wallahi sai ka tafi ka bata. Malam ba hana aure ne ba fa, ku fahimce ni da kyau. Allah kuwa to Allah ganar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kwadatar yace ayi aure, yace tazawwaju fa inni mukasirun bikumul umam. Ku yi aure, zan yi alfahari da yawanku a wurin sauran al'ummomi ranar tashi alkiyama. Annabi yana so a tashi kiyama ya ga al'ummarsa iya ganinka. Ya ce Allah ya nuna masa ya ga wani annabi gaba ɗaya rayuwarsa bai wuce mutum biyu suka bi shi ba. Wani annabin mutum ɗaya, wani annabin ko mutum ɗaya bai bi shi ba. Har ya gama rayuwar wa'azinsa mutum ɗaya bai bi shi ba. Da haka ya tashi, Allah ya nuna masa ya tashi ba kowa a bayan shi. Wani kuma da mutane da yawa. Ya ce can sai aka nuna mun wani annabi da jama'a iya ganinka. Ya ce wa mala'ika wannan waye? Sai aka ce haza Musa wa qaumuhu, wannan annabi Musa ne da mutanensa, shi kam ya raruma da yawa. Ya ce ina nan sai aka kawo mun wasu ninki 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 iya ganinka. Waɗannan fa aka ce wannan al'ummarka kenan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A cikinsu akwai mutane 70,000 da za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala iqab. Ko tsaye da su a gaban Allah a tambaye su me yasa kuka yi ma ba za a yi ba, automatically aljanna za su shiga. To annabi ya ce ina so in samu al'ummata mai yawa ranar tashi alkiyama a gaban annabawa. Manzo Allah ya ce man tazawwaja, duk wanda ya aure faqad istakmala nisfa dini, duk wanda ya aure ya cika rabin addininsa. Falyattaqillaha fi nisfi thani, ya ji tsoron Allah a rabi, a ɗaya rabin. Wannan shine dalilin da yasa ake cewa wanda ya aure ya cika rabin addini. Kaga yanzu kai da kake zaune ba hular kirki ba matar kirki, haka zaka je kai ta birgima a ɗakin awaki in ba sa'a ba wallahi. To kaga addinin naka ma akwai saura. Wani ya zo ya ci gayu, ya yi kwalliya, ya yi ado, ya kaza kaza kaza, shi ba mata. In ya je ashe ɗakinsa a zauren ƙofar gida ya ne yake. Da gari ya waye sai a koro mai awaki. Awakin nan kafin su fita sai sun bi ta kan katifarsa tukunna. Ya kama faɗa yana surutu, uban sai ya to kai zuciya mana kai aure ka bar gidan. Hanyar awaki ne, kai ka isa ka hana su wuce. Wannan wulakancin da tuzuru da gwauro yake samu kenan. Ga kokawa da yara a kicin na ɗiban ɗumame. Wallahi malam, duk samarin nan da kake ganin su daina ɗauka hankalinka, in dai mutum a gidan babansa yake, Allah ya san me yake kawai. Layi suke akan ɗumame wallahi. Ba aure. Ana cikin halin kakani kai. To ku yi ƙoƙari ku yi aure inda hali. Falyattaqillaha fi nisfi thani. Abin da hadisin yake nufi shine shi aure yu'ifu an zina, aure yakan kame mutum daga yin zina. Al'afaf kamewa kuma Ɗaya ne daga cikin siffofi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake da kamewa to annabi ya yi masa alkawarin gidan aljanna. To yin aure dalili ne na kamewar mutum. Ana kyautata zaton mai aure yana da kamewa sama da wanda yake ba shi da aure, musamman idan akwai imani. Illa iyaka dai zamani ya canja, abubuwa kuma suna canjawa. Hadisin Imam Muslim ya zo riwayar Sa'ad bin Abi Waqqas. Akwai wani sahabi da ake ce da shi Usman ibn Maz'un, ya yi ƙoƙarin ya fiɗiye kansa a zamanin annabi. Kun san fiɗiya ko? Kamar yadda ake fiɗiye ɗan taure, ya je ya fiɗiye kansa, shi ba zai yi aure ba, ibada zai ta yi kawai. Manzo Allah ya ce a'a, ba za ka yi haka ba, ba za ka fiɗiye kanka ba. Ya ce wallahi da annabi ya halatta laktasaina, da sai mun fiɗiye kawo kanmu, ba za mu ma yi auren ba gabaki ɗaya. Gabar magana ta biyu, bayan nuni akan kwaɗaitarwa a yi aure, kuma inda hali kenan a yi auren, to sai kuma nasiha da muke so mu yi wa iyayen yara, musamman wato iyayensu maza da mata. Imamul Ghazali, Allah ya masa rahama, ya ce wajibi ne ga dukkan waliyin mace, majibincin al'amarin mace, an yaktara li karimatihi, ya zaɓar wa ‘yarsa miji, ko ibnatihi, ya zaɓar mata miji, ko kuma wanda Allah ya ɗora masa nauyin ya kula da ita, to ku tsaya ku yi wa ‘ya'yanku zaɓen miji. Ya ce fala yuzawwijaha illa liman lahu dinun wa khuluqun wa sharaf. Kada mutum ya aurar da ‘yarsa ga wani in ba ga mutumin da yake mai addini da kuma ɗabi'a mai kyau ba. Ku kula, addini, ɗabi'a mai kyau. Akwai wanda zaga akwai sallah, akwai zuwa masallaci, amma bai da ibada, bai da mu'amala mai kyau, baya kula mutane, mai girman kai ne, ibadar shi kaɗai yake yin abinsa. To wannan akwai damuwa. Wani kuma za ga ga sallar ga ibadan, amma sallar ba ta sa ya zama ya gyaru da ɗabi'a mai kyau ba, sai gan shi ko rowa ko mugunta ko rashin sakin fuska ko ƙeta ko wani mugun nufi haka. To shi yasa in za ku aurar da 'ya'yanku, ko da an lura da addinin mutum, to a duba da khuluq, kyakkyawan ɗabi'a, sakin fuska, barkwanci, girmama na gaba, mutunta iyayensa da sauransu. Ya zama dai yaron yana da ɗabi'a mai kyau da za a yaba, da za a ɗaga shi anguwa za a ce a ai wani yaron kirki ne, ai wani yaro ne da za a yi ribibi a bashi ma ya riƙe. To amma irin mutanen nan turbunannun mutane wanda ba rahama a fuskar su, wallahi malam haka zaka je ka ɗauki matar ka bashi ta gana mata azaba. Wata ya auren da ita ga wani, tace shi ka wannan mutumin baya dariya ne? Ya ce to mahaukaci ne yin ta dariya, abubuwan ta buɗe miki baki. Ka ji wai wai shi mahaukaci ne zai to mahaukata ne suke dariya? An yi an yi an yi, ya ce haka Allah ya yi ni. Ba ta jin daɗin zama da shi. Wallahi malam akwai matar da ta ce mun tun da muka yi aure da mai gidana, billahi azimu malam ba mu taɓa zuwa muka zauna wuri guda da shi ba, shi ba ba a zama da shi falo ɗaya. Ya ce da ka zo ka zauna a ta ce da ka zo ka zauna sai ce me kike so ne wai me dalla ta miki bani guri. Ce to Allah baka haƙuri mai gida, eh je ki je ki je ki. Ya kore ta. Ya ta ce kuma baya zama da yara yana hira da su, ka gan shi a falo da shi da yayansa ana hira baya yi, a turbune yake, fuskarsa kamar ta saniya. Ka lura da fuskar saniya akwai alamar dariya? A maka take a kaɗe. To irin waɗannan mutane mata suna wahala a hannunsu. Akwai wacce ta ce min wallahi malam za ka zo ka gaishe shi ko motsa baki ba zai ba. Alhaji ina kwana, ko motsa baki ba zai ba. Malam in ana baka labarin azabar da wasu suke wa matansu a cikin gidajensu, wallahi kare ba zai ɗauka ba. Akwai marasa tausayi cikin maza, akwai masu ƙarancin tunani a cikin maza, akwai masu ƙarancin jin ƙai a cikin maza. Yanzu ka zo ka ɗauki 'yar mutane ka ganta ka ce tana so a zo a ɗaura auren ku, ba dangin iya ba na baba.
Ka zo ka ajiye ta a gida, ubanta baya kallon ta, kana gana mata azaba, zagi, cin mutunci, wulakantawa, bari da yunwa. To ku zaɓa wa 'ya'yanku mazaje masu karamci, masu mutunci, masu sanin ya kamata. Ya ce fa'in asharaha fa bi ma'ruf wa in sarrahaha sarrahaha bi ihsan. Idan zai zauna da ita to zai kyakkyawan zamantakewa da ita, in ko zai sake ta, zai sake ta ne da kyautatawa. Da haka iyaye masu shegen kwaɗayi, ina ja muku kunne. Iyayen da kuka ɗora auren 'ya'yanku akan duniya, wallahi tallahi za ku zo ku aurar da 'ya'yan naku akan duniya, kuma ba za su samu duniyar ba, kuma ba za ku samu duniyar ba. Ku nemi 'ya'yan kirki masu mutunci ku aurar da su ga 'ya'yanku. Malam, yanzu abin da yake faruwa, ko bincike ba a yi. Da mutum ya zo, me ake duba? Rigarsa, da me yake zuwa, motarsa, welfare, hidima. In yana saye wa uwar yarinya katin MTN na 1,500 duk bayan wata ɗaya, ya gama samun yarinya, alkawari ne. Ballantana ma in mai hali ne, yana biyan kuɗin umara, a je a zagaya a dawo. Ballantana mai yin kyakkyawan cefane. Ba a bincike akan ɗabi'arsa. Akwai wanda aka auren masa da yarinya, ashe ɗan fashi ne da makami. To yana hidima malam. Da haka an ce wai za a bincike, oh, mu Allah ya kawo mata mutumin kirki, kaza kaza kaza, ko bincike ba za su yi ba. Akwai wacce ta auri mijin, ashe ɗan luwaɗi ne. Amma me yasa aka bashi? Saboda yana hidima. Yau Allah ya jarrabi iyaye, waye yake ba su shine ɗan da za su aura wa 'yarsu. Idan kuka auna rayuwar auratayya da za ku yi wa 'ya'yanku ta hanyar me aka kawo muku a gida, to an yi asara. Ku rinka kula da mutunci. Duk wanda zai auri 'yarka, ka bincike suwaye iyayensa, me ma ɗabi'ar iyayensa, me ma asalinsa. Duk wanda yake ga zai zo nemi aure a wajen mutane, sai ya yi bayanin asalinsa, sai ya yi bayanin tushensa. Don me za ka haɗa zuri'a da mutumin da baka san asalinsa ba? Dole ne. Baka ji annabi ma ya ce matar da take mai daraja ba, wacce take mai nasaba, wacce take yar dangi? Shikenan kawai wani ya zo kewayensa, ba uwa ba uba, ba a san daga ina yake ba, ka ɗauki yarka ka bashi, ya je ya ɗauke ta tukuikuye ta, ya tafi wani gurin da baka san ma ina ya je ba, ka sani ma ko yaya ko yaya. Jiya a Radio Freedom muna program, sai ga shi ana gaya mun cewa akramakallahu, yanzu fa samari al'amarinsu ya lalace, iyaye ma al'amarinsu ya lalace. Ka san me ake yi? Zuwa ake ana hayar uba, hayar wali, haya. Ba ka ce sai yaro ya zo da ubansa ba? To sai mutum ya je ya samu wani tsoho a wata unguwa, ya ba shi 3,000, 3,000 only, ko 5,000, ya ce alhaji wanke rigarka da Allah, akwai aure da za a nema mu, in ka je ka ce kai ne ubana. Idan alhajin ya je, sai ya je zana, sai ya bashi history ɗin ƙauyensu ko garinsu. Mu asalinmu 'yan kaza ne, daga Damagaran muka zo muka tsaya a rijiyar lemo, daga nan muka tsallako muka shigo kaza, daga nan yanzu muna da dangi wasu sun tafi kaza, sun yi kaza. Shikenan. Wallahi malam ba shi da alaka da yaron, hayar sai ɗauko. Ka san me suke yi? In an ba su dama sai su rinka keɓanta da yarinyar, shikenan kamar an ba shi dama ya neme ta, ba kuma aurenta zai ba, lalata ta zai yi. Yanzu abin da ake a garin nan kenan. Ile ina wannan magana sai ga wata mata ta bugo irin phone in ɗin nan ana bugowa. Sai ta ce malam Allah ya maka albarka, wannan shine masifar da muke fama da shi. Yanzu yawa yawan samari suna neman aure ba da izinin iyayensu ba, ko kuma ba iyayen, kuma ba za a faɗa babu iyayen ba, sai a je a hayo wani. Alhali uban bai sani ba ko dangin ubansa ba sani ba. Wani kuma iyayensa suna ƙauye ne, kafin ya ɗauko su zai yi kuɗin motar 20,000, don sai sun hawo mota sun baro gari kaza sun taho kaza. To in yayi tunanin kuɗin mota da masauki da zai musu, sai ya wari 5,000 ya je samu wani tsoho ya jona masa ya ce zo ka ce kai ne ubana. Ka duba inda aka lalata harkar aure.
To na dai gaya muku, malamai sun ce wajibi ne duk wanda Allah ya jarabe shi da ya mace to ya tsaya zaɓen mata miji, ba gaggawa, babu wani rawar jiki. Idan da jirgi yake zuwa zance, ba ruwanka da jirginsa, dan ba baka jirgin zai yi ba, wallahi ba baka zai ba, ita ma ba lallai ba ta jirgin ba. Ka tsaya ka caje shi da gaske. Kuma duk wanda ya zo neman aure aka bincike shi kare ya fushi. Wani ya zo yana abin nan, ni wallahi malam fasawa ma zan yi. Nace me ya faru? Wai kawai an zo ana ta bincike, an zo unguwarmu ana tambaya. Nace ah, to kai in ba a bincike ka ba ya za a san ingancin ka? Ba yi ka fasa ba? In ka fasa ma Allah zai kawo wanda zai aure ta. Jahili ne yake jin haushi wai in an bincike shi. Me za ka bata rai da an bincike ka? A zo a bincika. In kana abin kirki kana jin shakka? Ba ka jin shakka. Da haka masu bincike ku je ku ƙara wuta ku rinka bincike. Na farko dai a bincike waye limamin sa unguwarsu. Na biyu a bincike wani masallaci yake zuwa sallah, ko baya fita jam'i, don ka san waye surukin naka. Me sana'arsa, me kaza ɗinsa a sani. Akwai wasu kuma da suke ƙaryar sana'a, wai sai mutum ya zo wajen yarinyar wannan zamani yana mata ƙarya. Waɗannan 'ya'yan da sun fi ka wayo, wallahi tallahi haka ake jani in jaka. Wataƙila budurwar ta fi ka wayo, wataƙila ka fi ta wayo. Idan su abu ɗaya ke tar saboda suna da wannan abin a hannunsu. Wani ya zo sai ya wanka, ya gyara riga, ya ɗauko haran motar aboki, ya zo ya ce mata ai shi motoci yake sayarwa. Allah ka raba mu da tonon asiri malam. Ka san yadda aka yi? Wata rana ta fita da ita da ƙawayenta za su je unguwa. Suna tafiya sai suka biya ta gareji. Hanyar gareji ne, hanya ta ratsa ta garejin. Da ita da ƙawayenta. Sai ƙawarta ta hango saurayin nata mai sai da motocin kenan. Sai ta gan shi da sufana da guduma a ƙarƙashin wata kanta. Yana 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 kakau kakakau. Sai ƙawar, yanzu haka ina tuno garejin a ƙwaƙwalwata. Sai ƙawar sai ta ce, ke kin ga wance da guduma a hannun sai na dukan ƙarƙashin mota. Sai ita budurwar ta ce wa? Ta ce wancan wananki? Ta ce a ba shi ba ne. Sai ƙawar ta ce wallahi shi ne. Ta ce wallahi ba kika ce? Ta ce wallahi shi ne. Ga shi can a ƙarƙashin mota ya yi dikili ne yana dukan mota da guduma. Ta ce ai shi a Akija yake aiki, a Akija fa suke sai da motoci. Ta ce to ban sani ba dai, amma dai wallahi shi ne. Ka san ya aka yi? Ka san gulmar mata? Bai sani ba. Sai ta zo gindin motar, ta zo za ta wuce, sai ta ce wane? Sai ce na'am, sanda aiki. Sai suka wuce. Ai yarinyar nan tun da aka bar gurin nan ba ta ƙara magana ba. Me ya faru? Ashe gogonka shi wanka yake sa riga, da ya zo mai kun ya gaya mata sana'arsa ta gaskiya. Mata suna so a gaya musu gaskiya, sai ka fi kima a idanta in ka gaya mata gaskiya. Sai ya yi mata ƙarya. Daga nan ta daina kula shi. Ya zo ya yi sallama, ya yi sallama. Ta ce ai ba zan auri maƙaryaci ba. Ya ce ƙaryar me na miki? Ta ce ƙaryar sana'a. Kamar yaya? Ta ce wallahi da idona na ganka a ƙarƙashin kanta kana dukanta da guduma. Wallahi tallahi malam, idan kashi kake turawa a amalanke kana sayarwa kana a sai kashi, wallahi ka gaya mata, ka ce ki aure ni da wannan. Ku daina zuwa kuna yi wa 'yan mata ƙarya. 'Yan mata wannan zamanin za ku yi wa ƙarya? 'Yan matan da duniyar a hannunsu take, a wayoyin da kuke sai musu. Ka gaya mata gaskiya, za ki aure ni, ki aure ni, ba da shi, talaka ne ni, mu yi aure mu rufa junanmu asiri. Kin yadda bismillah, baki yadda ba shikenan, ga sana'ata, ga sana'ar iyayena, ga kaza ɗina. In mai hali ke jira, je ki jira Allah ka miki mai hali, ni kuma nemi wacce ta daidai da ni. Da haka samari ku daina ƙaryar sana'a. Wannan gaba ce mai kyau, kuma ci baya ne, kuma dole wata rana sai dubunka ya cika. Wallahi Allah ya mana afuwa. Akan ƙaryar sana'ar wani ya je ashe fashi yake da makami, ya je ya yanka tsayar da ya yanka, aka biyo shi, ya aka yi ajalinsa ya ƙare, sun harbe shi.
Ya faɗi ya mutu. An zo ana tracing waya da kira da waye, sai da aka zo har gidansa, aka zo aka samu yarinya, masha Allah, ba ta san me sana'arsa ba. Aka ce mijinki ne wannan? Ta ce eh. Aka ce to dan fashi ne da makami, kwanansa ya ƙare. Fashi bai gaya mata ba, ya ce mata canji yake yi. A to canji yake yi mana. Nana Aisha take cewa annikahu riqqun falyanzur ahadukum aina yadha karimata. Auren nan kamar bauta ne, kowa ya san ina zai miƙa yarsa. Kakka je ka miƙa yarka inda za a azabtar da ita ko ta wahala. Ba wanda yake son ɗansa ya tozarta ko ya wulaƙanta. Gabar magana ta uku, wace irin mata ya kamata a nema? Duk da dai sun riga sun yi auren, zan yi muku ne ku tun da ku ba ku yi ba. Su angwayen sayi a ta biyu in amaryar ta yadda. Na farko jama'a, duk wanda zai auri mace ya yi ƙoƙari ya samu waluda. Waluda, in an ce waludan mai haihuwa, yaya za ka gane mace mai haihuwa? Ta hanyar lura da ‘yan uwanta idan tana da yayye da sun yi aure, ko kuma yayyanta maza in sun yi aure, ko ƙannanta in sun yi aure. Kar mutum ya je ya auri matar da ba ta haihuwa. Ba ce akai haramun ne auren mace mara haihuwa ba. Akwai wani wanda ya yi haihuwar ya gaji, shi kuma sai ya je aure ta tunda baya son haihuwar. Kaga tunda a kima ce ba ta haihuwa, amma lallai ka nemi mai haihuwa. Abu na biyu, an ce son samu mutum ya auri matar da take asgharu minhu sinnan, wacce bata kai ka shekaru ba. Kada wanda ya je ya auro sa'ar tsohuwarsa, kar wanda ya je ya auro yarsa. Wallahi in ba ka yi da gaske ba za ka gamu da wulaƙanci sosai. In mace ta gane ta girme ka a shekare, to daga baya umarni za ta rinka baka, kai jimana, haka za ta rinka gaya maka, saboda ta girme ka. Kuma umarnin ba za ka samu daɗin karɓan umarninka ba tun da ta riga ta fi ka shekare. Sannan kuma an ce inda hali mutum ya auri matar da take aƙallu minhu jahan, wanda ba ta kai shi matsayi ba. Ma'ana matar da za ka aura ya zama wato kafi ta daraja, kafi ta matsayi. Kada ka je neman aure yarinyar ta gane saboda maiƙon gidansu kake neman ta. Kwanan nan wani yake gaya min, ya bugo waya na ce yarinyar tana ce masa shikenan yanzu auren ma da za a yi, kai ko gidan da za ka zauna ma baka da shi, sai babanmu ya sai maka gida. Wannan fatin kafin ya kai ta. Na ce to wallahi ka haɗa kayanka, in ba ka ba wallahi sai ta maka gori. In ba haka ba ka je ka kama muku gidan haya. Yarinya ƙarama kafin a kai ta ta fara yi wa mijinta gori. Wata ran wani abu ya shiga, kai al'amarinka ni na kasa gane ma auren ma yanzu ma sai da babanmu ya baka gida. Ka san akwai iyaye masu karamci, idan wani zai auri yarsu sai su ce ga gida a je a zauna. Na'am, wannan abu ne mai kyau kuma mai daɗi, amma zamani al'amura sun canja. In ba sa'a kai ka auri yarinya mai mutunci mai addini ba, sai ta maka gori. In bata maka gori ba, yatta sai ta maka gori. Irin wannan ya faru, ku yi haƙuri, karatu haka yake yana bi ta ko'ina. Irin haka ta faru, wani an bashi gidan ya je ya zauna. Ba cewa ne kara baka gida ba, ka karɓa ka zauna, yana da kyau. Sai wata rana ya manta, ta ɓata masa rai, ya yi fushi, ni za a yi rashin mutunci, ki tattara ki tafi gidan ubanki. Ta ce yau ai nan ne gidan uban nawa ai. Ya manta, ya gama ɗaukan wuta malam, tattara ki tafi gidan ubanki, har da cewa ubanki mai ya ce babanta ya ce ya kore ta. Ta ce to ai nan ne gidan ubana, sai dai ka haɗa kayanka kai ka fita. Daga nan aka yi sulhu malam. Kenan kaga baka da fawa kenan. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci. Amma wanda babu wulaƙanci, babu tozarci, babu cin mutunci, wannan ba laifi ba ne dan mutum ya karɓi dama da aka bashi. Sannan aka ce ana so an takuna aƙalla minhu malan, matar da zaka aura ya zama kafi ta kuɗi. Matar da zaka aura inda hali, inda hali fa nace, duk da na san wannan karatun za ku bar min shi ne a nan kawai.
Yawwa, mu dai kawai dai mu wuce gurin, amma ba lallai ku karɓa ba. Ai yanzu mai maikon ake nema, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, amma malamai sun ba da zaɓi, wanda yake so ya ji daɗin aure da yanci, ya zama yana ba da doka a gidansa, to ya zama matarka kafi ta kuɗi. Ba laifi ba ne don ka auri wacce ta fi ka kuɗi, tunda Abdullahi dan Mas'ud ya auri matar da ta fi shi, ita take ba shi zakka, ita take ɗaukan zakka ta bashi, har sai an nemi shawara annabi ma an za a bashi zakkar. So in ka samu wacce take mai ɗan dama dama ne, kaga zaka iya jure wulaƙanci, zaka iya shiga, babu damuwa, halal ne ba haram ba ne. Sannan kuma ya zamanto har a dangantaka kana jin kamar dai ka fita inda hali. Sannan abu na shida, ta zamanto tana cikin bi'a karima, environment mai kyau, ma'ana wurin da suke wuri ne mai tarbiyya. Duk ƙoƙarinka da son ka zaɓi mace kyakkyawa, to wallahi ka yi ƙoƙari ka lura da kyawun wurin zamanta, kyawun wurin zamanta, unguwarsu, tarbiyyar unguwarsu. Duk wanda ya je ya auro yarinya a unguwar da take ta shahara da shaidanci da tsiya, to ya saurari matarsa, ba mamaki za ta yi masa wannan abu. Kuma wannan yana affecting hatta tarbiyyar 'ya'yan da za ku haifa. Don haka hatta unguwar da za ka shiga neman aure, unguwar da za ka shiga neman aure, ana so a shari'a ka gane wace unguwa za ka je ka nemi aure. Don ba mamaki ka je ka auro yarinya da take 'yar unguwa kaza ne. Wani ya auri irin wannan ɗin, aka zo malam ba tsari, ba rufe jiki, ba kaza, aka yi magana sai aka ce ya 'yar kaza ce. A tunda 'yar unguwa kaza ce, ai shikenan. Yanzu ko mu a nan Kano akwai unguwannin da sun shahara da rashin tarbiyya. Da haka sai wani ya je tsundum cikin unguwar ya gano wata mai ɗan haske, ya je ya ɗauko. To ita mace kamar maciji ne, ga kyau ga sara. Ba kyau ka bi ba, ba kyau ka bi ba, to sai ka biya haraji wallahi. Ka kula da addini, ka kula da tarbiyya. Da zarar ka samu rashin tarbiyya, ina gaya maka, ka haɗa kayanka ka ƙara gaba, saboda wallahi za ta shuka maka baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa a cikin sha'aninka. Amma fa shawara ce na baka. Abu na huɗu, menene hikimar yin aure? Allah ya ce ai aure ne don a samu sukuni, don a samu kwanciyar hankali. Wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Imamu Tabari ya ce liya'wi ilaiha liqada'i hajatihi wa ladhatihi. An ce ka auri mace ne don ka samu sukuni. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Imam Ibn Kasir ya ce liyaskuna ilaiha liya'lafaha wa yaskuna biha, ya saba da ita, ya samu kwanciyar hankali. Matar kirki wanda za ta saurare ka idan ka yi magana, matar kirki wanda za ta rinka girmama ka idan ka dawo za a ce sanda dawowa, matar kirki wanda in garin Allah ya waye za ta ce ina kwana, matar kirki wanda in ka kawo abu za ta ce Allah shi albarka, tana murna ka kawo mata da 'ya'yanta, matar arziki wanda tana faɗan alheri a kanka a gidansu, ba mai zuwa ta zazzage ka ta yayyage ka ba, matar kirki wacce take mai haƙuri da abin da ta samu mijinta ya bata. Irin wannan mata ita ce liyaskuna ilaiha, ake samun sukuni da kwanciyar hankali da ita. Ku duba fa, Annabi Ibrahim wata rana ya kai ziyara gidan ɗansa Annabi Ismail, shekaru aru-aru ba a haɗu ba. Yana zuwa ya samu Annabi Ismail baya nan, ya fita ya je farauta, kamar yadda hadisi zo cikin Sahih Bukhari. Ya je farauta. Allahu akbar, annabawan Allah sun tafi daji suna farautar neman abinci. Kaga namiji baya zama ko? Farauta ya tafi. Yana zuwa ya ce wa matan nan, yaya kuke ciki? Sai matar Annabi Ismail a wancan lokaci ta ce, wu muna cikin matsi, muna cikin wahala, ba abinci, yanzu ma ya tafi daji neman abin da za a ci. Ta gama yage shi gaba ɗaya. Babansa ne Annabi Ibrahim, sai ya ce to idan ya zo ki gaya masa ya canja ƙofar gidansa. Ya juya da doki, ko sauka bai ba, yana kan dokinsa ya kawo ziyara, ko sauka bai ba. Ya juya ya ce ki ce da shi ya yi baƙo mai kama kaza kaza kaza, kuma ya canja ƙofar gidansa. Tana murna.
Annabi Ismail yana zuwa ya ce na ji ƙanshin mahaifina. Allahu Akbar. Ya ba da saƙo, ta ce ƙwarai kuwa. Me ya faru? Ya tambaye mu, in ji mata kenan. Na gaya masa halin da muke ciki na matsi, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. Annabi Ismail sai ya ce miki me kuma? Sai ta ce ai ya ce falyughayyir atabata babihi. Sai ya ce da ita to zaka abi Ibrahim, wannan dattijon da ya zo babana ne Annabi Ibrahim, kuma wannan kalma da ya faɗa yana nufin in sallame ki, in sake ki, ki tafi gidanku, ba ki dace da ni ba. Haka ya ce, haka ya ce. Ya ce ilhaƙi bi ahliki, tafi gidanku. Umarni baban shi bayar. Ta haɗa kaya ta tafi. Ya sake sabon aure, ya auri wata wacce ta fita tarbiyya, ta fita kamala, ta fita abin da yake ya dace. Bayan shekaru sai Annabi Ibrahim ya sake dawowa. Kaga wannan yana nuna ashe uba yakan iya kai wa ɗansa ziyara gidan shi. Yana zuwa ya shiga gidan nan, matan nan ta karɓe shanu bibbiyu, ta gyara masa shimfiɗa, ta yi masa kaza, ta gyara masa gashinsa, ta gyara masa ƙafarsa, ta gyara masa kaza. Ya ce yaya kuke? Ta ce alhamdulillah, muna cikin ni'imar Allah. Akwai abinci? Ta ce alhamdulillah. Yaya mai gidanki? Ta ce lafiyarsa ƙalau. Yana ina? Ta ce yanzu ma ya je gona ne bayana. Ka duba ikon Allah, da ya sake dawon kuma ya tarar da Annabi Ismail yana gona, yana daji. Ashe annaba suna zuwa gona, ashe suna zuwa farauta. Dan babu lokaci ne da na muku bayani akan muhimmancin farauta da yanda farauta take ɗaukewa ɗan adam kewa a rayuwarsa. Sai wata rana insha Allah. Ƙwarai da gaske. Kai shiri sosai ka shiga daji, ku yi ta fafatawa, ka bi kura da gudu. Allah kuwa zaki ya biyo ka da gudu, yaya ka gani? Ka ji wani yana waiwai a shikenan. Annabi Ibrahim ya ce to ni zan tafi, zan juya, ba za ka tsaya ba. Karamci na wannan mata. Ya ce zan juya. Ya ce idan ya zo ki gaya masa ya riƙe ƙofar gidansa, ya riƙe ƙofar gidansa. Na tafi. Annabi Ismail yana dawowa, ha, sai ya ji ƙanshin mahaifinsa. Sai matar ta ce albishir, an yi baƙo, wani dattijo ya zo dogo, mai sifa kaza, mai sifa kaza, na masa hidima, na masa kaza, na masa kaza. Ya ce ya yi ce wani abu? Ya ce, ta ce ya tambaye mu ya halin mu. Na ce alhamdulillah, muna cikin alheri. Ya ce to ya ba da wata shawara ko wani abu? Ita ce eh ƙwarai kuwa, ya ce a gaya maka ka riƙe ƙofar gidanka. Sai ce to za ka abi Ibrahim, wannan mutumin babana ne Ibrahim, kuma ya ce in riƙe ki hannu bibbiyu. Matar ta samu karamci, ta samu karama, ta samu mutunci da daraja a idon me? A idon mahaifinta, mahaifin shi. Kaga wannan yake nuna ashe yana da kyau ma'aurata ku samu kyakkyawan alaƙa da ku da iyayenku. Babanka ya rinka baka shawara mai kyau akan iyalinka, kuma ka saurari shawaran babanka, tunda babanka babanka ne. Sai dai kawai wani lokacin ana samun wasu iyaye masu son zuciya. Yayin da ka fahimci mahaifinka yana da son zuciya, wataƙila mamakka ce ta ziga shi ya sa ka ka kori matarka ba tare da hujja ba, to sai a bawa baban haƙuri. Wataƙila ƙannanka a gidanku, ƙanne galiban mutum ƙannansa ko yayyansa ba sa shiri da matansa, musamman in mutum ya bari danginsa sun shiga masa gidansa, to kashe aure suke yi da yawa. Sai ta je ta zuga mahaifiya, ai kaza ma take masa, ai kaza ma take masa, ai duk ma ba ta ganin mutuncin mu, ai kaza. Wata fa bazawara ce ta je ta kaso aurenta, sai ta dawo gidan ƙanwarta tana zama, sai kuma take ƙoƙarin zuga ƙanwarta kashe nata auren.
Ta zo tana fatawa, na ce to duk yanda za ki haɗa mata kayanta ta koma gidan babanku, in ba haka ba za ta mai da ke bazawara kamar yadda ita ma ta zama bazawara, saboda ta fara hura wuta a gidan. Yau yake baya baki kaza, abin ma yanzu kaza ma yanzu kaza ɗinku ya ƙare, har yanzu bai kawo ba, ya za ki rinka ƙyale shi yana miki kaza? Ita fa ta kaso nata auren fa. Ku kula da haka, ana yin aure ne don kamewa. Ko matar da take mai mu'amala mai daɗi, mai addini, mai mutunci, shine ita ce liyaskuna ilaiha. Abu na biyu, ana yin aure ne don a samu baqa'un naslul insani, wato hayayyafa. Jama'a, dan Allah, yahudancin da yake damun mu yanzu na yaƙar matanmu akan haihuwa, ya kamata mu ji tsoron Allah. Ana hana mata haihuwa, ana toshe mata a ce ba za su haihu ba. Planning ba laifi, mutum ya planning ya tsara haihuwa a gidan shi, bayan shekara 2, a bayan shekara 3 ta ƙara haihuwa, wannan ba laifi ba ne. Mace tana haihuwar kunika duk shekara sai ta haihu, ba laifi ba ne a yi mata allura na daidaita haihuwa, wannan ba laifi ba ne, saboda ɗan zai cutu, ita ma za ta cutu, kai ma kuma aljihunka zai cutu. Kaga ya kamata ka riƙa samun hutu, ko ba haka ba ne ba? Yawa, ibada ne kulawa da yaya, amma an daidaita, wannan ba laifi ba ne ba. Amma mutum ya ce ni wallahi tallahi daga ƙwaya uku nan wallahi ba zan ƙara yadda ba. A'a, haba malam, haba malam, haba malam, ka sani ko su mutu wannan ukun? Shi ne yake wannan abun da aka yi lissafi a gidansu, shi ne na 17, amma ya zo ya takura matarsa ya ce ƙwaya uku kawai za ta yi masa. To min yana daga cikin amfanin aure shine baqa'u an-naslul insani. Maqil ibn Yasar ya ruwaito wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni asabtu imra'atan zatu hasabin wa jamal. Ya manzon Allah, na samu wata mace yar dangi ga kyau, amma fa wa innaha la talidu, sai dai matsalar ta ba ta haihuwa. Yace ya Rasulullahi ga kyau, ya Rasulullahi ga dangantaka, amma kuma aqim ya ce ba haihuwa, yaya za a yi? Manzo Allah ce la, kar ka aure ta, ka ji fa kai. Amma yanzu malam, wannan mara haihuwar ita ake nema, bakarariya ba, bazaurar da ta yi shekaru ba ta haihu ba. Juya, wai wani ya ce juya ake nema, juya ba za ta jawo maka matsala ba, wai ba za ta tara maka kaya a gida ba, wai irin wannan ake nema. Na sha bawa mata shawara, duk matar da mijinta ya sa ta a gaba ya ce ba za ta haihu ba, za ta haihu ba, ta je ta sha ƙwayoyi da allurori, to su je nan asibiti, waɗannan manya-manyan asibitocin ana fiɗiya, ana fiɗiye maza. Ƙwarai kuwa, namiji ba abin dogaro ba ne ba, ki je a fiɗiye shi, ba baya san haihuwa ba, sai je a fiɗiye shi, shikenan ku ta rayuwarku. Wata ta gaya mai, oh ni ya za ta ce, to ni ya za ka fiɗiye ni? Shi namiji tsiyarsa malam, in ya gaji da mace sai ya dakatar da ita da haihuwa. Bayan kin dakatu ya je ya ɗaure mahaifar, ko ya cike ki da allurai sun lalata mahaifar, sai kuma ya je ya auro wata budurwa sabuwa gal a leda, ita kuma ta zo ta fara shimfiɗa, yanzu za ta zuba nata yayan. Ba su da adalci da yawansu. Don haka ku rinƙa yi wa matanku adalci. Kuma a shari'a ba inda aka ce ka auri 'ya'ya kaza sun isa. Abin tausayi mutum kaga Allah ya rufa mai asiri, musamman wasu daga cikin 'yan bokonmu waɗanda ba su samu tuntuɓar malaman addini ba. Wai sai mutum ya ce wai shi 'ya'ya biyu kawai sun ishe shi, ga gidaje, ga motocin hawa, ga kamfanoni, ga harkar kuɗi, ga ofis, ga kaza, amma wallahi malam ya ƙi ya ƙara haihuwa. Duk ya soke matar da allura malam. Ina za ka je da wannan dukiyar? Ai albarkacin gida 'ya'ya. Wancan in ya fanɗare wannan sai ya zama na ƙwarai, wancan ya zama kaza, wancan ya zama malami, wancan ya zama injiniya, wancan ya zama ban soja, wancan ya zama ban ɗan sanda, wancan ya zama babban ɗan kasuwa, wancan ya zama babban ɗan siyasa, wancan yana kulawa da kaza, wancan ya zama babban kaza. Wallahi malam sai kaga ka mutu amma kamar baka mutu ba. A kula da bayanka, a kula da zuri'arka, a taimaki naka kuma a taimaki al'umma.
Amma mutum ya zo ya riƙe ɗa ɗaya ko biyu, ya zo ya zama maka bala'i, ya zama maka masifa, ba yanda za ka yi da shi. Wannan ba daidai ba ne kuma ba addini ba ne. Sai mutumin nan ya sake dawowa, ya zo gurin manzo Allah ce, ya Rasulullah, ni fa na dace da wata yarinya, wallahi za ta hasabin wa jamalin, ga kyau ga 'yar dangi ce. Manzon Allah ya ce, la, ka je ka nemi mai haihuwa. Yaya mutum zai je kasuwa kur ya je ya sayo akuyar da ba ta haihuwa? Ai ba riba. Goganka zai sake dawowa na uku, ya riƙe wuta kan baiwa Allah na malam, yana buƙatar ta. Manzo Allah ce, tazawwajul wadudal waluda fa inni mukasirun bikumul umama. Na ce muku ku auri mata da kuke son su suke son ku, saboda zan yi alfahari da yawan ku, tarin yawan ku, hayayyafan ku, zan yi alfahari da wannan ranar tashin alkiyama. Imam al-Munawi yake cewa hada hadithun azim hassa ala alhirs ala taksir al-auladi. Babban hadisi ne wannan da ya kwadaitar akan yawaita samun 'ya'ya, kuma ya hana ƙin haihuwa, kuma ya kunyatar da masu son su auri mata ba su haihuwa. Ya ce wa yanbaghi lil insani ri'ayatul maqasid shar'iyya, ya kamata ga mutum ya rinka kula da manufofi na shari'a, wa isariha ala shahawatin nafsaniyya, ya rinka fifita manufofi maqasid shari'a, aims and objectives of shari'a, ka fifita su akan wato al-maqasid ash-shahwaniyya al-insaniyya ko shahawatul insaniyya, sha'awar ka kai na dan adam, ka rinka gane menene manufa na shari'a. Daga cikin manufofin aure akwai kamewa, kamar yadda na yi bayani. Manzo Allah ce man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, ya ku taron matasa ya tarar, yace duk wanda yake da halin aure ya aure. Kuma matasan wannan masallaci a nan Mariri, duk mai halin aure ya je ya nemi aure ya aure. Aure akwai mutunci a ciki, aure akwai lada a ciki, aure akwai falalar ciyarwa, aure akwai samun girma. Ɗan ƙaramin yaro za ga da matarsa, wallahi in ya je gida gaishe shi ake, ana ɗauke mai takalma. Ƙaramin yaro, saboda yana da mai, yana da matsayi, yana ciyarwa. Ɗan ƙaramin yaro bai da shekaru, za ga da yaransa sun taso suna tabuwa masallaci da shi, abun sha'awa. Amma malam ka riƙa, ka riƙa har ka zama kamar kuɓewa riƙaƙƙiya, ko kuɓewa ce ta riƙa malam ba ta miya wallahi. Wani ya tsaya ya tsaya ya ƙi aure, kai yaushe za ka yi? Oh, ni ba yanzu ba zan zo ɗora kai na matsala ba. To ka zauna iya daɗewar ka iya matsalar ka kuwa. Ka balaga, ka balaga har ka zama balangu, ka fara gaggashewa gaba ɗaya. Suna nan ai. Yana da kuɗi, yana hawa mota mai kyau, ya gina gida, ya yi kaza, amma yana nan yana wayo har yanzu ya ƙi aure. Wallahi wannan ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Imam al-Ghazali yake cewa akwai fa'idodi a cikin aure. Yau duk wanda bai da aure a masallacin nan haka zai koma da sanyin gwiwa wallahi, dan sai na rugurguje ku gaba ɗaya kafin na fita daga gurin nan in Allah ya so yadda. Yawwa, kar wanda ya tashi, yawwa, ku zauna ku jira. Imam al-Ghazali ya ce a cikin aure akwai fa'idoji da yawa. Na farkon su akwai samun ɗa. Malam, duk wanda yake da ɗa yana da wani kwanciyar hankali da nutsuwa a tattarar shi wallahi, musamman in Allah ya taimake shi ɗansa mai bin Allah ne, mai addini ne. Akwai wata nutsuwa ta musamman akan samun ‘ya'ya. Alal aƙalli ka samu magajinka wanda zai kula da kai. Abu na biyu, akwai kasru shahwa, karya sha'awa. Sha'awar da za ta zo maka baka da hanya ta halal. In kana da aure ka huta. Abu na uku, akwai tadbiril manzil, tsara gida. Duk mai aure za ka ga gidansa a tsare, komai nasa a tsare. Amma wallahi kada ka je ɗakin samarin nan matasa baya ganuwa.
Wani an je ɗakinsa malam, saurayi ne malam, in zai fito ya gama ɗaukan kwalliya, an karya hula, an sa guga, ga agogona, an yi kaza. Aka je ɗakinsa, ɗakin malam sai ya ƙi shigowa. Na farko dai kan gadon a cike yake da tsummo kara, ƙarƙashin gadon kuwa kwanan shinkafa da wake ne, wani koko ne da ya sha zulla kwanan, ga cokali a jefa a can, ga wani tsumma, ga gajeren wando a rataye a can gurin, ga wata tsohuwar safa, ga takalmansa na ƙwallo, ga wa tarkace in gaya maka. Wani gurin idan ka zo kana ɗaga wani gurin sai dai ka ga sauro fu ya tashi. Saboda ba mata malam. Amma yanzu da yana da mata mai masa tadbirul manzili, mai gyara masa gida, ya ka gani? Ga tara kayan wanki, duk inda ka je ɗakin saurayi matashi, wallahi malam akwai uban kayan wanki, tsummo kara na fitar hankali. Wani fa filansa da aka gani filansa, wato yanda ka san daga buhun gawayi ya fito, filansa ne, ya shekara 2 bai wanke filan ba, ya yi baki kirin ɗan bala'i. Kawai in ya zo me yake, sai ya ɗauki mayafinsa sai ya yafa masa, sai ya kwanta ya ta bacci. Allah ma ya taƙaita baya fitsarin kwance, damunin ya isa wallahi. Allah ba wa samari matasa haƙuri. Ga birgima, mutum sai ya tashi malam tsakar dare, shi ba sallar dare ba, shi ba salatin annabi ba, shi ba zikiri ba, wallahi sai kasa bacci, ya ta juyi, sai dai ka ji tsaki, sai ka ce maciji ya juya can, ya juya can, ya juya can. Wani an je an tarar da ɗakinsa gaba ɗaya takaddu ne na tsire. Ashe duk inda dare ya yi, ƙarfe 9, ƙarfe 10, ya ga mutane sun ɗage ƙafa, akwai wani mai tsire a unguwar, saboda yunwa ta dame shi malam. Yawanci samari wallahi da yunwa suke kwana fa. Sai je siyo tsirensa na 200, wani lokacin yana da kuɗi ya sai na 400, inda ɗan dama dama ya ƙara da ɗan gurasa ta 100, ya kashe 500. In ya ci, saboda ba mai kula masa da ɗakin, sai ya tukuikuye abin a leda, sai ya jefa a ɗakin, ba mai kula. Amma ka je ka ga ɗakin mutum mai mata, abin zai burge ka, ka ga falo, ka ga kujeru, ka ga talabishin. Ko ba ka ba ne ba? Wani saurayi ne ya je ɗakin, ya je gidan abokinsa sun yi sabon aure. Ya je ya ga, ya ce ka amma wane ka gama da mu. Yana zuwa tukuna abin da ya fara tararwa, wani turaren wuta ne ya fara buga shi daga ɗaga labule tukuna. Ya ji wani fau. Yarinya ko mai dabara ce, an zo mata da abin, sai ga wasu kyalkyali kyalkyali a falon nan, wata wuta a kunna a kashe, a kunna a kashe. Ya zo zai zauna, abokin nasa ya ce zauna kaɗan kaɗan warware ka bar. Ya zauna da shi, ya kira yarinya, ya ce kawo mana soyayyun kajin nan. Mutuminka rabansa da kaza tun ƙaramar sallah da aka yanka a gidansu. Amma yau ga abokinsa mai sabon aure ce kawo soyayyun kajin nan. Ya ce to, ya ce dama ashe kaji kuke ci? Ya ce in mutum yana da aure da ka fita gari da ka ji biri-biri sai ka tsaya kai fakin ka ce a baka kaza a gyara ma ita, kana tsaye a mota kana danna waya an gama feke maka ita, a sa maka ita a leda ka zo ka bayar, kana kwance kawai kana riƙe da waya za ka ji kanshin kaza gashi a gefe. Har a firij ake sawa ajiye, kana nan kana zaman iska kana shirme. Bayan an kawo sai ce ya ce masa, ya ce kawo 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 mai madaran nan. Ashe har da madara suke da ita, da madarar yogurt, da madarar da mata suke haɗawa, da kankana, da ayaba, da wane ne. Ka duba mata malam sun soyi maka gata, ka sai kankana, ka sayo ayaba, sai a sa a blender, sai a ɗauko Peak milk, sai a zuba, sai a burga, sai a ajiye maka. Malam in ka fara ɗiban wannan abu malam ji za ka yi as-salatu khairu minan nawmi. Amma wannan sai mai aure wanda Allah ya hore masa, ko ba ka ba ne malam? Ato musamman idan yana ganin gari. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kai a shine abubuwa kamar haka. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kai, Jama'a, idan mutum ya yi aure, shari'ar musulunci ta ce a yi ƙoƙari a kyautata zamantakewa da iyali. Akwai annusus annabawiyya wanda suke bayani akan luzumu al-mu'ashara bil ma'ruf, wajibi ne a kyautata zamantakewa da iyali idan an yi aure. Wannan abu ne mai kyau kamar yadda malamai suke ta bayani. Imamu Abu Hanifa ya yi magana akan haka, Imamu Shafi'i ya yi magana akan haka dangane da ainihin wato shi kyautatawa ainihin wato mace. Imamu Shafi'i yake cewa wa aqallu ma yajibu fi amrihi bil ishrati bil ma'ruf an yu'addi az-zawja ila zawjatihi ma farada Allahu laha alayhi. Mafi ƙarancin abin da shari'a ta ɗora wa namiji ya yi wa matarsa shine ya yi ƙoƙari ya sauke nauyi na farilla da aka ɗora masa a kansa min nafaqatin. Dole ne a ciyar da iyali jama'a. Duk wanda ya auri mace wajibi ne ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya ba ta wurin zama, ya kula da lafiyarta, ya kai ta asibiti, ya ɗauki nauyin rayuwarta. Ita kuma wajibi ne a gare ta ta kula da tarbiyyan 'ya'yan shi, da cinsu da shansu da suturarsu da tsaftarsu da zamantakewansu da kula da lafiyarsu gaba ɗaya yana hannunta a matsayinta na me? A matsayinta na matar aure. Sannan kiswa, sutura. Dole ne namiji ya rinka yi wa matarsa sutura. Maza mu yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya. Galibinmu wallahi malam sai mutum ya yi ɗinki kala 10 bai yi wa matarsa kala ɗaya ba. Sai mutum ya sayi turare na 100,000 a shekara ko ƙasa da haka, ko a saya ɗaya, wallahi sai ya kwashe shekara 2, 3, 4, 5 bai sai wa matarsa kayan kwalliyan 30,000 ba. Balma a al'adarmu mu Hausa Fulani ba mu ma fiye sai wa matanmu kayan kwalliya da ado ba. Amma mun iya zagin mata idan ba su yi wanka ba, ba su yi kwalliya ba, ba su gyara jikinsu ba. Muna da shaddodi, muna da boil-boil, muna da suturu kala-kala, amma muna mantawa da 'ya'yanmu. To, ai matanmu, kamar yadda ka manta da matarka, haka kai ma za ka ɗauki 'yarka ka kai ta gidan wani ya manta da ita. Ka ba shi ita ba zai mata sutura ba, ka ba shi ita ba zai sai mata kayan kwalliya ba, ka ba shi ita ba zai yi mata duk abin da zai yi na kulawa da ita ba. Don haka yi wa wani yi wa kai ne. Duk wanda ya riƙe 'yar wani ya mutunta ta, to Allah zai taimake shi 'yarsa mutumin arziki ya aure ta, ya kula masa da ita. Imamu Shafi'i yake cewa a kula da kiswa, sannan kuma wa tarku mailin zahir, karkata ta zahiri idan matan guda biyu ne. Rashin adalci kenan na maza. Allah ce fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Kada ku karkata dukkan karkata, ku bar matarku kaman wata mata wacce take a rataye, ita ba a sama ba, ita ba a ƙasa ba. Dan maza suna yin zalunci dangane da zamantakewarsu da matansu. Mata suna kawo mana kuka da yawa dangane da cuta da yaudara da cin amana da maza suke musu, musamman akan abin da ya shafi adalci tsakanin mata. Jama'a, ina shaida muku, Allah shine shaida, wajibi ne namiji ya adalci a tsakanin matansa wajen abinci. Kada waccar ka je ka yi mata cefane mai kyau, abinci lafiyayye da nama baya yankewa, waccan kuma ka bar su suna ta fama da fara da mai. Wallahi sai Allah ya kama ka. Idan mutum yana da mata guda biyu, wajibi ne ya adalci a tsakaninsu wajen sutura, wajibi ya adalci tsakaninsu wajen ba da abinci, wajibi ya adalci tsakaninsu wajen kulawa da walwalar rayuwarsu da ɗaukar nauyin lafiyarsu idan ba su da lafiya. Amma yau abin da maza suke yi shine zaluncinsu yana bayyana ƙarara, hatta matan ma sun sani Alhaji ya fi karkata wajen wance. Akwai wanda ya ɗauke kewa gaba ɗaya ma daina zuwa ɗakin wance yana kwana, tsakaninsa da ita zagi da cin mutunci, laifinta ta tara masa 'ya'ya. Yau abin da Bahaushe Bafulatani yake yi, idan ya auri mace suka shekaru, sai ya zubar da ita ya je ya auro wasu ƙananan mata, ya zo ya rinka kulawa da su, ya watsar da uwar gida.
Saboda ta tara masa 'ya'ya, wata ma ta yi magana sai ce ke ba kina da 'ya'ya ba su kula da ke mana. Haka ya gaya mata, ba kina da 'ya'ya ba su kula da ke mana. Wani ya kawo kuka ya ce, malam babanmu baya adalci, mahaifinmu baya adalci akan mahaifiyarmu, muna jin bakin ciki abin da yake mana, ba kulawa, babu ci, babu sha, ba ɗaukar nauyi. Ya ce mahaifiyarmu haka take yi ne da yunwa, sai mun fita mun je mun nemo mata, amma kuma gidan sauran matan yana kula da su. Zalunci ne wannan. Mutum ya daina karkata zuwa ga wata daga cikin mata ya tsananta wata, kuma wannan yake sabbaba rashin jituwa tsakanin 'ya'ya. Duk uban da bai yi adalci tsakanin matansa ba, to ya ƙulla gaba ne tsakanin 'ya'yansa. Dan duk ɗan da ya ga ubansa baya adalci akan uwarsa yana yi akan wata, to in Allah ya soya da idan ba sa'a aka yi ba sai ya ƙulla gaba tsakaninsa da sauran ƙannanshi ko yayyensa. Ku kula da wannan, abu ne wanda yake larura ne kuma yana da muhimmanci. Akwai mutumin da matansa sun kawo ƙaransa, idan ya zo zaɓa kawai yake yi. In ya shigo gidan sai ya ce wance, in ta amsa sai ce ke ce da girki. Wallahi haka yake, kuma wallahi ba uban da ya isa mai magana. Gobe idan ya dawo ko ya gama kwanakinsa, suna nan suna zaune duk sun yi tagumi. Suna zaune sun yi tagumi. Sai ya sake kiran wacce ɗin fa da ta yi girki ta sauke, ce wance, Alhaji na ji ke ce da girki. Alhajin birni ne, ba a masa magana malam, ba wanda ya sai kula shi. Malam zaluncin ya isa malam, cutar ta isa. Jama'a akwai matar da ta ce min yau tsakaninta da mai gidanta shekara 4, wata lakca ce na yi ta mata, matar ta biyo ni da makullin mota irin manya-manyan motocin nan, ta ce yau shekara 4 ba ni ba shi. Yana ina? Yana nan. Malam ya aurenmu? Na ce aurenku yana nan, sai dai kawai Allah ya kuɓutar da ke. Bayan wani lokaci sai wata zo mun fatawa ita ma, ta ce malam yau tsakanina da mai gidana shekara 7. Ta zo da 'yar yarinya, ta ce kaga wannan yarinyar tun da na haife ta ya ƙaurace mu. Ba ki da lafiya? Ta ce lafiya ta ƙalau. Ba shi da lafiya? Lafiyarsa ƙalau, yana da wasu matan. Kefa? Kawai ya ce bai da ra'ayi. Sakin ki yayi? A'a. Akwai kuɗin cefa ne? Akwai. Amma wallahi ya ƙaurace mata. Wannan wailat, abubuwa na rashin kyautawa da maza suke a cikin gidajensu. Ga tozarta matan. Akwai wanda ya iya tozartawa, ya iya wulakantawa, ya iya cin amana. To bari in taƙaice muku na ƙarshe. Wallahi malam akwai wanda ta ce mun yau shekaranta 20 da wani abu tsakaninta da mai gidanta. Idan ta yi abinci ta yi girki, yanda ta yi girkin nan ta ɗauka ta kai masa a falansa, a turakarsa, haka za ta zo gobe ta safe ta ɗauki wannan abincin, wallahi ba zai ci ba. Kuma za ta zo ta zauna akan kujera ya ta danne dannen wayarsa, ba zai kula ta ba. In dare ya sai ce zan rufe ƙofata, sai ta tashi tafi. In ya tashi buƙatar ta to zai zage ta ne, sai danna mata ƙararrawa kyar, sai ta je a ɗakinsa. Ka san manyan mutane da ƙararrawa suke kiran matansu, su kuma matan zamani suna son wannan kiran, kira da ƙararrawa. Ba zai ma buga mata waya ba, ƙararrawa ce kawai. In kin ji ƙararrawa a ɗakin ki, mai gida yana kira. Dan me yasa za a yi kaza? Dan me yasa za a yi kaza? Akwai wanda ta ce, duk ku saurari wannan dan saboda kuna da 'ya'ya mata, ku san halin da mata suke ciki. Akwai wanda ta ce Wallahi al'azimu akramaka Allah, idan zan karɓi kuɗin cefane sai dai in ɗauki takarda da biro, tunda shi bature ne ɗan boko, shi sai dai a rubuta masa ba kaza ba kaza ba kaza, sai in ajiye masa a wajen makullin motarsa. In ya zo zai ɗauka, to nan ne zai duba. Idan ya gani, in zai yi bayani ba zai mun bayani ba, sai ya kira ɗansa ya ce kai zo ka ce wa mamanka kaza kaza na bayar a bani canji. Ba zai kula ta ba. Ku yi haƙuri da wannan labarai. Akwai wanda ta ce ya dawo daga tafiya, na tarar da jakarsa a cike da kwandom kwandom, kwaroron roba kwaroron roba, har a aljihunsa akwai, a cikin briefcase ɗinsa akwai. Na yi magana ya rufa ni da faɗa, ce sai na ci mutuncinki, ni za ki wa sharri? Ta ce Alhaji ina sharri, ga su a cikin abin to samun aka yi, abokina ne ya samu. Akwai wanda yake kullun duniya idan zai tafiya ƙasar waje, in dai zai tafi ƙasar waje, to akwai wacce ya zaɓa da ita ake tafiya. Wance kawo fasfot ɗinki. Sauran suna kallo, wallahi ba su sai magana ba, kina magana zai tafi gidan ubanki. Malam, in an gaya maka wasu masu halin yadda suke azabtar da matansu, zai tafi da ita tana nuna gyanga da isa ga sauran mata. Su waɗancan ai ba mata ba ne. Ya zuba mata daloli, ya biya mata kuɗin jirgi, ya kama musu hotel, ya ba ta daloli na guzuri, ta shiga kasuwa ta sai gwalagwalai, ta yi cefane wa uwarta da 'yan uwanta da danginta. In an ci sa'a ta sai wa 'ya'yan gida wani abu, ba abin da idame shi. A dawo airport a ɗauke ta da jakukkuna niki-niki ta shiga gidan nan, ta fitar da kayan nan ta rarrawa wanda za ta raba, ba za ta ba wa kishiyoyinta ba. Kuma wallahi in zai daɗa komawa Ingila da ita zai tafi. Alƙawari ne mai irin wannan ɗabi'ar sai ya shiga wuta insha Allah, sai dai in ya tuba, sai dai in wannan matan sun yafe masa. Na faɗi wannan da kakkausan murya saboda zalunci, zalunci, zaluncin da wasu maza suke wa matansu, abin ya wuce hankali. Malam, akwai matar da ta kamu da ciwon zuciya saboda mai gidanta, iyayenta kuma ba sa son kashe aurenta, shi kuma gasa mata aya yake, gasa mata masara yake a gadon bayanta. Ba jin daɗi, ba daɗi. Ko yanzu ɗin nan, ko yanzu ɗin nan, ko yanzu ina cikin mota ina tahowa, ko yanzu wanda yake tuƙa ni da zai ji, akwai matar da ta kira ni. Larura ce malam, ba daɗi rayuwar, ga wadata ga rufin asiri suna da shi, amma ta ce gidan ba daɗi. Shi sa waccan magana ta Imamul Ghazali, kowannenku ya yi ƙoƙari ya zaɓar wa ‘yarsa gidan zama. Ba wadata kaɗai ko mulki kaɗai shi ne jin daɗi ba fa, mutunci ya fi komai. Haka Nana Aisha ta faɗa, Allah ya yi mata rahama. Abu na ƙarshe, Ibn al-Qayyim yake cewa Allah ya fifita aure akan ibada. Allah ya fifita yin aure akan ibada. Da a ce mutum zai ce zai keɓanta yi ta ibada, ya ta ibada, shi bai zai aure ba, da kuma ya je aure, ya ce to gwanda ya je aure. Ya ce li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala ikhtara li anbiya'ihi wa rusulihi. Allah ya zaɓar wa annabawansa da manzanninsa aure da hayayyafa akan ibada. Ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Ga annabi Adam ya ce wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Kaga abin da Allah ya zaɓa wa annabawa shine su yi aure. Annabi Musa, saboda muhimmancin aure malam, ba shi da sadaki, sai da ya shekara 10, ya shekara 10 yana kiwon tumaki da dabbobi da raƙuma wa wani bawan Allah da zai auren masa yarsa. Shekara 10 fa. Kamar yanzu kai ne ka zo neman auren wani yarsa, ya ce da kai ga roka nan Faskare cikin roka nan, ka je ka ɗauko gatari ka faskare min, shine sadakinka. Kaga tafiya za ka yi ka bar 'yan nan. Ko kuma ka zo neman auren 'yar mutum, ya ce da kai, ina da wata gona ta a Tiga, hekta 27, ka je ka sa turakta ka gyara ta, ka zuba mata taki, ka mata noma, ka mata feshi. Ni ba zan je ba, ka gama mata duk abin da zaka, in amfani yayi ka saro amfanin gona ka kawo min a kanta, ka kawo min gidana, shine sadakin yata. Kaga ba za ka yi ba. Amma Annabi Musa, dattijan da ya zo, Annabi Musa ya zo magana, ya ce inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj, fa in atmamta asharan fa min indika. Yace wa ma uridu an ashqa alayka. Yace ina so in baka yata daga cikin 'ya'yan nawa guda biyu, zan baka guda ɗaya in aura maka, amma fa da sharaɗin sai ka yi shekara 8 kana min hidima. Tsohon nan da zai bashi yar sai ce inda za ka cika min 10 ma to wannan ya yi kyau, kuma za ka same ni cikin salihai. Annabi Musa ya ce ba damuwa, zalika baini wa bainak ayyamal ajalaini qadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Annabi Musa yana so ya auren, ya ce ba komai, tunda ba da kuɗi ba da zan yi wannan, tsakanin ni da kai ne, ko na yi shekara 8 ko na yi shekara 10, Allah dai shine wakili, ka rubuta. Ya ci gaba da kiwo. Kuma asalin auren yara ne 'yan mata, wasu sun ce 'ya'yan annabi ne, wasu sun ce 'ya'yan annabi Shu'aib ne, wasu kuma suka ce a ba annabi ba ne. Da yawa amma malamai sun ce 'ya'yan annabi Shu'aib ne. Ya musu tarbiyya, daga ƙauye suke tahowa da dabbobi su zo ɗiban ruwa da ƙafa kai, kowa ta ɗauko tulu. Kaga 'ya'yan kirki, ba 'ya'yan cin indomi da shan madara da safe suna kwance da karanta littafai ba na banza ba, ba hidima wa iyaye. Wannan yara ne 'yan mata, tukunya suke ɗauka tulu su tafi daji su je su ɗebo ruwa, sai an yi tafiya mai nisa da ƙafa. Wata rana Annabi Musa ya zo sai ya tarar da su ana ta ɗiban ruwa, ga masu raƙuma, ga masu kaza, ga wasu 'yan mata guda biyu can. Wa wajada min dunihi mumra'ataini tazudani, suna tsaye a gefen, kunya ta kama su, ba sa iya shiga maza. Wannan su ne mata masu tarbiyya wanda ba sa shiga cikin maza, a kutsa a shiga cikin maza. A'a, ba 'yar jami'a ba ce ba, ba 'yar kwaleji ba ce ba, wacce mai shiga cikin maza. Ga yarinya ga daga ko shekaran jiya ina ganin wata yarinya a wata makaranta, malam magana suke yi da wani yaro, malam haka da haka, malam na ce ai gwanda ka buɗe baki ka haɗiye ta gaba ɗaya ba da ya babba maka. Yanda ka san na tsaya in samu tsumagiya in ba ta kashi yarinyar nan malam. Na ce yanzu kaga wannan yar wani ne, yana ce yana turo mata kuɗi duk wata, tana karatu a jami'a, amma ka duba malam ta zo ta wulaƙanta kanta malam, jiki da jiki, saboda an cire mata kunya, an cire mata sani ya kamata. Matanmu sun mai da kansu kamar maza, ba su kyama. Ba irin wannan matan ba ne, suna can gefe. Annabi Musa ya ce ma khatbukuma, me kuke nema? Qala ta la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir. Suka ce ba za mu iya zuwa mu ɗebi ruwa a cikin maza ba, wannan cinkoso ba za mu iya yi ba. Ba 'yan what man can do, women can do better ba ne ba. Masu kunya ne. Ka auri mace mai kunya, ka auri mace mai kamewa, ka auri mace mai kifa kai. Ba duk matar da ka ga mai zazzare ido, ka zo kuna magana tana hello, ka dai fahimta, ka gane ko, to ka ƙara gaba. Allah waye wanta yayi yawa. Ka ga mace kuna magana da ita ta kwatsa maka ido, ko hada ido ba ta kaucewa. Ba irin matan zamani masu kiran maza a waya ba, hello how are you, kuma Bahaushe ya ce fa yar banza, yaya kake, lafiya kalau.
To yaya na ji ka kamar kaza? A qalata la nasqi, suka ce mu ba za mu sha ruwa ba, ba za mu ɗebi ruwa ba wa dabbobinmu hatta yasira ri'a, sai waɗannan makiyaya gaba ɗayansu sai sun gama ɗiba, in sun tafi sai mu zo mu ɗiba. Sai ce ku kawo tulunku, ku kawo abin ɗiban ruwanku. Annabi Musa ƙarfi ne da shi, ya je ya kutsa, ya kutsa, ya kutsa, ya shiga, ya zura guga, ya ɗiba musu ruwa, ya cika musu tulunsu. Malam tsabar wahala da yake ya sha wahala, akwai cinkoso da nisan rijiyar. Wallahi yana gama ɗiban musu, malam yana ba su ruwan nan, sai ya je faɗi a gindin bishiya yana hutawa inuwa. Fasaqa fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Yayi tawassuli da wannan aiki da yayi, ya ce ya Ubangiji, duk alherin da ka saukar a bayan ƙasa ni mabukaci ne ya Allah. Annabi Musa malam ya manta wata rana kawai sai ga wata yarinya cikin wannan yaran 'yan matan, ashe da suka je gida, ashe sun ba da labari wani bawan Allah ne taimaka musu, suka gaya wa babansa Annabi Shu'aib, in mun ɗauka annabin ne, ai kaji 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 wani ne ya taimaka mana. Sai ɗaya daga cikin yaran 'yan matan ta ce ya babanmu, ka ɗauki wannan a matsayin ma'aikaci mana. Qalat ihdahuma ya abatista ajirhu inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. Mafi alkhairin wanda zaka ɗauka ya maka aiki mai ƙarfi mai amana. Wannan mutumin da ya ba mu ruwa yana da ƙarfi kuma yana da amana, saboda bai mana wasa ba kuma bai mana magana ba. Kawai sai uban sai ya ce ɗaya ta je ta kirawo shi, kawai sai ta dawo. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Sai ga yarinya budurwa ta taho ta samu Annabi Musa, sai ta ce babanmu yana kiranka, ka zo zai maka sakayyar abin da ka shayar da mu na ruwa, ya ji daɗi. A Annabi Musa bai sani ba, ashe mata za a bashi. Kaga in kaga wata tana tafiya tana buƙatar agaji, ka taimaka. Wallahi tallahi ka taimaka. In kaga wata tana buƙatar taimako agaji, tsaya ka ba da agaji, baka sani ba ko yar gidan babban Alaji ne. A aiko a ci ana neman ka. Ka gama sakandare? Eh wallahi na gama. Ai har na yi diploma. Au ka yi diploma? Ba da takardunka muna neman ka a ƙarshen wata ka je Abuja. Ƙwarai kuwa, tunda na kai mutumin kirki ne. Kana zuwa ado da nama ofa, a ce ka tattaro kayanka ka baro maririn nan, kana fama, kana fama da tireloli. Tawo ka tafi, kaga daga taimako. To sai ga yarinyar ta ce babanmu yana kiranka. Da ya zo za su tafi. Allahu akbar malam. Suna tafiya ta wuce, tunda bai san gari ba, bai san garinsu ba, bai san ƙauyensu ba, sai ta wuce gaba. Da ta wuce sai iska sai take ɗaɗɗaga jikinta, sai ce a'a, komo baya, ni in wuce gaba, ki ɗauki dutse inda hanya ta rabe, ki ɗauki dutse ki jefa gurin, sai in bi hanyar. Duba amana, duba amana. Yanzu in kai ne tun a hanya, ya dai kuna lafiya, ya gajiya? Wallahi tallahi, saboda baka da amana. Kai zan sha ruwa, zan sha ruwa ni ce. Ai wata rana wani wa'azi, wani ya ina yawan shan ruwa, sai ya ce ka malamin duk yadda aka yi kaji ya danne kafin ya zo gurin nan. Na ce wallahi azumi na yi, ƙosai na ci. Ƙosai, ka san in ka ci ƙosai za ka bi da ruwa, ko kuma in ka ɗauki tuwo lafiyayye to yana buƙatar a bi da ruwa. Dan kar wani ya mun sharri, shi ne na yi bayani yanzu. Malam sai ya ce amin, ya ce ku yi haƙuri yanzu zan tsaya fa, yanzu zan tsaya. Kun san ban taɓa zuwa nan wa'azi ba ko? Yawwa, kuma angwayen nan guda bakwai ne, ya kamata a yi wa'azin mutum bakwai.
Ya ce idan hanya ta rabu ki jefa tsakuwa. Haka aka tafi saboda amana. Darasin da za mu ɗauka a nan, bai mata magana ba, bai keɓance da ita ba, bai kaza ba. Amma yanzu me ake saboda lalacewar zamani? In mutum ya ga mace yana neman ta ko yana so wani abu, wallahi daga nan malam sai mutum ya bi mace har Kurna. Kurna kaga dai yanzu ƙarshen gari Kano a nan, ƙarshen gari Kano can, wallahi maye sai ya bi ta har Kurna. To kaji ma mutanen masana sun ce gaba da nan ma ga sunan. Ku riƙe amana, ku riƙe gaskiya. So dan Allah ya ku ƴan uwana, mu sani cewa shi aure ana yi ne dan kame. Annabi Musa ya yi wannan kuma an aura masa yarinyar. Ashe aure yana da muhimmanci. Annabin Allah ya yi shekara 10 yana aiki wa mai gida. Wannan yake nuna ana mutunta surukai kenan. Kenan duk hidimar da kai wa surukinka wallahi baka biya ba. Kuma idan kana jin kyashi, kai ma ai zaka zama surukin wata rana ko? Zaka zama surukin. So muna fatan Allah Ubangiji ya bamu dacewa. Da ƙarshe ina nasiha wa waɗannan amare da angwaye da abubuwa kamar haka wanda da shi zan rufe. Na farko, na yi wasiya wa maza. Duk maganganun da na yi, na yi ne akan maza. Da haka ku angwaye duk kun shiga ciki. Da haka ku kuma yara 'yan mata sama wannan wanda aka yi auren ku. Na farko ku ji tsoron Allah. Allah ya girmama ku. An yi wannan aure kuma an zo an yi wannan wa'azi. Ban san iya adadin mutanen da suke gabana ba a nan gurin, saboda ku aka haɗu. Da ku gode wa Allah dangane da wannan alheri da wannan albarka. An yi raha, an yi zumunci, kuma an yi wa'azi a ta dalilin aurenku. To kada mu ji wata taje tana azabtan mana da ɗalibi. Ku ji da kyau, kuma na ɗauke su na ba ku amanar Allah a hannunku. Don yanzu mata su suke juya gida. Wani za ka gan shi gaugau a kammale, amma in ya je gida sai yadda aka juya shi, yadda ka san fulawar da biredi, sai yadda aka juya shi. To ku riƙe su da amana. Ki zama mai haƙuri ya ke amarya, ki zama mai dangana ya ke amarya, ki zama mai cika alƙawari, ki zama mai kulawa da abubuwa kamar haka. Duk wani namiji idan mace tana so ta mallake shi, ta kula da waɗannan abubuwan. Duk wani namiji da kuka sani, ko ifriti ne shi, yana son waɗannan abubuwan da zan faɗa. Na farko, namiji yana buƙatar kulawa. Menene kulawa? Shi namiji ɗan kaɗan abu yake ɓata masa rai in ba a yi masa ba. Yana dawowa gida, ki bar abin da kike yi, ki zo ki ce da shi sanda zuwa. At least kin masa komai. Amma mutum ya dawo gidansa, kande kande, in dudu sunan ki dudu, ku yi haƙuri fa kan da kira sunan wata ko sunan tsohuwar wata, misali ne na faɗa. Yayi ta kira, kina can ashe waya ce a hannunki, chatting kike yi. Ba wanda zai yarda da wannan wulakancin. Wani ya ce ni kan wai ni dan tasha aka mai da ni ne a gidan nan, yanzu na ta ihu. Wani ya dawo da kullin yan abin arziki. Ka san namiji in ya dawo da kulli a gida har wani ƙarfi ƙarfi yake ji, yana wani lagagab ragagab ragagab, saboda yana jin da karfinsa ya dawo da yanci. Kai agaji, cire mun mayafin nan, ya dame ni zafi. AC ne a masallacin ne ko me? Ni ban gane, ni ban ga fanka ba ne ba. Idan ya dawo sai ki zo ki karɓa. Malam, wani bawan Allah da ya dawo, ya zo yana riƙe da abin, ashe nama ya kawo da kayan miya da waye. Wallahi malam yana tsaye yana cewa wance wance, bata amsa ba, sai can sai ta amsa. Ya ce ki zo ki karɓa mana. Ka san me ta ce? Ka ajiye a nan gurin. Wallahi malam ya ce he, ta ce ka ajiye a gurin mana. Dole ya ajiye, ya zai da ita, ta yi ƙarfi, uwar gida ce. Ayi, in ba ka yi da gaske ba, ba sai a maka zanga-zanga a gida ba, ta haɗa kai da 'ya'yanta su maka ba daidai ba. To kar ki zama mai irin wannan ɗabi'ar. Sannan abu na biyu, tsafta. Duk macen da take so ta mallaki mijinta, to ta zama mai tsafta. Wannan yayi haka. Duk wacce take so mijinta ya zauna lafiya da ita, zama mai tsafta. Jama'a, Maza suna kuka da mata akan ƙazanta da tara shirgi da uban tarkace. Namiji baya son wannan. Tsaftace ɗakinki, tsaftace toilet ɗinki, tsaftace kicin ɗinki, tsaftace gangan jikinki. Wata baiwar Allah cikin tabi'ai za ta aurar da ‘yarta, ta ce na gaya miki duk yadda za a yi karki bari mai gidanki ya ji sansanan wari a jikinki. Ki kula da kitso, ki kula da gyaran jiki. In ba haka ba wallahi kin ganki kina amarci amarcin nan, wallahi wata uku huɗu abokinsa zai fara ba shawara ya ce ya ƙaro wata. Ai mutum ya yi aure wata uku huɗu ya fara tunanin zai ƙaro wata, kaga akwai damuwa. Don haka ku riƙe amanar tsafta, sannan kuma ku girmama iyayensu. Ba namiji mai mutunci da zai yadda matarsa tana wulaƙanta masa iyaye, ko uwa ko uba, ko ana zaune tare da su ko ana nesa da su, ya rinka jin a bakinki kina son iyayensa. Don duk haifaffen ɗa yana mutunta iyayensa. Amma 'ya'yan zamani soyayya ta ƙarya sai ta rufe su, su wulaƙanta iyayen mazajensu. Wani ya dawo baban shi ba lafiya, ya ce an kai wa babana abinci, ashe bata kai masa ba, ta yi abincin sun cinye bata kai ba, uban ba lafiya, ashe kuma jinyar da uban ne ma zai mutu. Ka san me matan nan ta ce? Yar aiki ka ɗauko masa ne? Shi sa yawan lokacin ina wa'azi akan mata ina bayani, wai sai a ce wai ina tsanantawa mata. Wallahi ba, wallahi ƙaunarsu nake yi su gyara. In ana ba ku labarin abin da wasu matan suke ba kyau. Yanzu wannan wata ce ta gaya wa mijin ubanta, ai wannan uban mijinta, ya ce an kai wa babana abinci, ta ce masa ‘yar aiki ne ni da ka ɗauko ni in yi masa abinci? Wai shine kuma ya zo yana fatawa wai yaya, wai ya ci gaba da zama da ita ko abin nan. Na ce to ni dai ba wuri na za a yi wannan fatawar ba. Da haka duk matar da ba ta mutunta mijin, iyayen mijinta, aurenta ba zai lasting ba. Sannan gaskiya da amana, karki zama bera, karki zama gafiya. Don wallahi akwai mata beraye ne, gafiyoyi ne. Da zarar mutum ya dawo da ɗan sauran canji aljihunsa, da daddare sai dai ka je ƙuyayas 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 ana caje shi. Karki wannan mai amana, ki daina caje masa aljihu. Ai suna aunawa ne, suna lura akwai mazan da ba su damu da kula da 700 ne, a 2,000 ne, a 5,000 ne. Wani yana zuba da yan 200 ɗari kaza ya zuzzuba, saboda suna ganin ai ba ka sani ba. Wata in ta zauna kana bacci ta rinka lissafa 500 biyar tana ajiyewa a ƙarƙashin filo, wallahi sai ta kassara ka. Ki daina ɗauke ɗauke, in kin ɗauka ki sanar da shi na ɗauka, don in ya gane kina masa sata to ba za ku zauna lafiya ba. Wani ban Allah ya gaya mu ya ce kai ai ni abun ya mun yawa malam. Na ce me ya faru? Ya ce haba ai cajin ya yi yawa. Ya ce wallahi malam, ya ce wallahi zuwa ne na samu wani abokina tela ya mun wani gajeren wando, gajeren wando mai aljihu da zip da lawurje na sa ya mun shi, da roba da lawurje. Ya ce idan na dawo daga kasuwa abin da nake yi, ya ce sai in tattare kuɗaɗe na, sai in zuba a aljihun wando na a nan na ciki fa, gajeren wando fa. Ya ce sai in zuba nan, sai in zuba nan. Ya ce in na zo kwanciya haka nake, kaga haka sai na haɗe haka. Ya ce riƙewa nake gam, ya ce in gaji in gaji, ya ce wallahi kuɗi na sun fi gajiyan nan. Ya ce wata rana sai na ji ana ta mirgina ni, ana ta ƙoƙarin tura ni. Ya ce ina jinta, ina ta shari, likimo kuma na yi, ana ta mirgina ni. Kai ba za ka juya ba ne ba, ba ka gajiya ne? Ya ce so take yi na mirgina ta caje ni. Ya ce in na kwanta har a salatu khairu min nawmi haka a haka hannunsa ina makale saboda ya danne aljifan.
Allah ya jarabe shi da mata gafiya bera. So ku daina ɗauke-ɗauke, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, shi kuma wannan halal ne. Yawwa, in mun sake haɗuwa zan yi muku bayanin wannan ɗauke-ɗauke na halal ne. Allahumma a'izz al-islam wal muslimina wa adilla shirka wal mushrikina wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.